أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا منية مني إليك يا رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanen gidan nan, majamu'ar gidan nan, farkon lamba, tsakiyar lamba, ƙarshen lamba. Ina yi mana sallama da kuma fatan alkhairi. Insha Allahu, kamar yadda dai muka yi muku alƙawari, kuma insha Allahu za mu dinga cikawa cikin yardar Allah. Insha Allahu. Yanzu ma ga mu ɗauke da wani babban laƙani mai tarin albarka, mai ɗumbin tarin albarka. Insha Allahu. Shi wannan laƙani, idan kana buƙatar karɓan wani abu a wajen ɗan uwanka ne ko kuma amininka ne ko iyayenka ne ko wani abokinka ne, ya danganta. Insha Allahu ya danganta. Biyan buƙatarsa ka dai insha Allahu. Ko ma waye, malaminka ne, a'a almajirinka ne, a'a ya danganta dai duka dai. Insha Allahu wani ubangida ne ko dai abunan dai. To insha Allahu ga aikin nan da za ka yi kamar yadda kuka ga mun yi wannan rubutu da hatimin nan da kuma waƴannan abubuwan dai duk gaba ɗaya ne. Insha Allahu ga shi nan dai cikin yardar Allah. Yadda ake yi, za ka rubuta sunan wanda kake so, wanda za ka je ka karɓi abun a wajen shi a wannan tsakiyar wajen hatimin da kuka ga an buɗe. Za a sa sunan shi ko sunanta ko sunan shi dai, ya danganta dai da wanda za ka je wajen shi kam. To idan dai ka yi wannan cikin yardar Allah, ka yi rubuta shi a farar takarda. Idan ka rubuta shi, za ka yi wurdin la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In kai bismillah, wurdin Bismillahir Rahmanir Rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai ka faɗi buƙatar abin da kake buƙata a wajen wanda za ka karɓa ɗin. Kana wurdin, kana wurdin. Ana yin sa 9919. 9919. Haka ake yi. Na'am, haka ake yin sa cikin yardar Allah, cikin ikon Allah. A yi ƙoƙari idan yau ka fara ziyartar wannan shafi namu mai tarin albarka, to ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Izinin yin aiki da wannan shine ka yi mana ƙararrawa, ka danna alamar ƙararrawa.